أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da aka samu zina tsakanin namiji da mace, ita wannan macen an riga an lalata ta kenan. In ba Allah ya kawo taufiki ba ta tuba, to shikenan ta lalace. Shi ma kuma namijin ya lalace. Daga lokacin da aka samu wannan, to daga nan zina tana jawo nasaba ta cakuɗe, a ɗauɗan wani abu ya wani. Zina tana jawo a samu rashin girmamawa tsakanin al'umma, domin duk wanda ya zo ta hanyar zina kuma aka yi rashin dace, musamman bai sami kyakkyawar kulawa ba, ya taso a haka, to ba wani mai kima a gurinsa a cikin al'umma, domin duk zai dinga ganin al'ummar gaba ɗaya haka take, domin yana tana irin yanayin da ya zo da irin halin da ya zo. Saboda zaman aure, saboda samun aure muke iya gane junanmu. Sai ka gane wannan wana ne, wannan ƙanina ne, wannan babana ne, wannan babata ce, wannan ƙanwata ce, wannan wan babana ne. Duk ta hanyar aure ne. In ba aure ba a gane wannan abu. Ta hanyar aure ake samun girmamawa da jin kai tsakanin al'umma. Kila in wance ma magana kana ganin waye shi, sai wance ma magana, to ai wannan babanka ne, to ai wannan kanin babanka ne, to ai wannan wanka ne. Kaga za a samu wannan a cikin al'umma. Wannan abokin babanka ne, wannan abokin wanka ne. Sai ta hanyar aure za a iya gane wannan. Ta hanyar aure ne ake samun jin kai da tausayi. Yadda yake yanzu, duk yadda mutum yake, in yana da ƴan uwa, za ga in wani abu ya samu su za tsaya a kan shi. Za ga mara lafiya da sai ka ɗauka ba zai yi ba, ko a tunanin wani ce to wannan wahala me za yi, amma saboda ɗanta ne ko babanta ne ko mijinta ne ko matarsa ce, ya dai ta wahala ya ta yi, ko da yana tunanin ba za a warke ba, saboda me? Akwai alaƙar da ta haɗa. In ba wannan auren babu wannan tausayin, sai ya zama kowa zai gani ya wuce. Sai ɗan adam ya faɗi yana rashin lafiya, kowa ya zo ya haure ya wuce, ba wanda za a zarga, ba kuma wanda zai ji damuwa, saboda me? Kowa zai ga ba aikin shi ba ne. Amma yanzu duk wanda ya faɗi bai da lafiya, ko da ba a kula da shi ba, to za a zargi ƴan uwan shi, za a ce ina baban shi, ina baban shi, ina dangin baban shi, ina dangin wa. Akwai waɗanda za a zarga a ce mas'uliyar su ne. To duk wannan yana cikin abin da ake samu ta ƙarƙashin aure, wanda a zina ba a samun irin wannan. Zina tana tafiyar da albarkar rayuwa gaba ɗaya, rayuwa gaba ɗaya ta tafi, tana kuma lalata al'umma. To shi yasa sai shari'a ta zo da irin wannan dan ta kulle ƙobar gaba ɗaya, zama ba a samu wannan ba.